نور على.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، وكل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina mai daɗa godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya ƙaddarce mu da samun yi wannan haɗuwar a wannan unguwar ta Arkilla da ke cikin babban birnin Sokoto domin gabatar da wa'azi akan wata matsala wadda ta addabe mu a wannan lokacin, musamman ma samari, wato matsala ta sha da kuma fataucin miyagun ƙwayoyi. Babu shakka, ‘yan uwa musulmi, sha ko fataucin miyagun ƙwayoyi ba ƙaramin sharri ba ne ga al'umma. Likitoci na zamani sun tabbatar da cewa miyagun ƙwayoyi suna da matuƙar lahani ga rayuwa da kuma al'umma. Gabanin likitocin, babu shakka, 'yan uwa musulmi, addinin musulunci ya faɗaɗa bayani game da illar waɗannan miyagun ƙwayoyi. Ba mamaki mai tambaya zai iya tambaya, Lokacin saukowa Alƙur'ani akwai waɗannan ƙwayoyin da har Musulunci zai yi magana a kansu? To ɗan uwa musulmi, babu shakka babu wani abu a bisa doron ƙasa wanda ya kasance da wanda ma zai kasance nan gaba face addinin Musulunci ya yi magana a kansa kuma ya ba da hukunci a kansa. Dukkanin wannan kimiyyar da muke gani a yau, farawarta har zuwa ƙarewarta, addinin Musulunci ya yi cikakken bayani a kai. Hasali ma dukkanin waɗannan ilmoman an ɗebo su ne daga addinin Musulunci. A lokacin da musulmi muka shagaltu da yawan faɗace-faɗace da rikice-rikice tsakaninmu, sai 'yan baya suka sace wannan ilimin suka fassara shi a cikin yarensu, har ya kasance muna kallon shi a matsayin wani bakon abu, wanda bisa tabbacin gaskiya addinin Musulunci ya riga ya yi bayanin shi. Idan muka kalli kimiyyar, 'yan uwa musulmi, za mu tarar da cewa akwai malaman Musulunci matabbata, ƙwararri masu matuƙar ilimi na addini, waɗanda suka yi ta zaƙulo kimiyya a cikin Alƙur'ani da hadisan Annabi tun gabanin ƙasashen Turai su shiga cikin irin wannan girman da suka shiga cikin shi a wannan lokacin. Mu ɗauki misali wani babban malami daga cikin malaman Musulunci wanda ake kira Sabit bin Qurra. Sabit bin Qurra malami ne daga cikin malaman Musulunci wanda akalla ya shekara 900 da barin duniya. Sabit bin Qurra an samu rubuce-rubucen shi, ya ciro abin da ake kira integral calculus daga cikin Alkur'ani. Don haka the founder of integration anti-differentiation shine Sabit bin Qurra, malamin addinin Musulunci ne babba. Bugu da ƙari, akwai malamin Musulunci da ake kira Albirni, wanda shi ya fara fitar da formula da ake kira SOHCAHTOA ƙarƙashin trigonometry yau sama ga shekara 600 da suka wuce. Bugu da ƙari, akwai wani malami da ake kira Alkhawarizmi, wanda wannan malamin babban mathematician ne, yana da ilimi mai zurhi akan abin da ya shafi mathematics. Wannan malamin yana daga cikin malaman da suka ba da contribution mai yawa ga bunƙasa ilimin mathematics. Ya wallafa littafi da ake kira Kira Aljabar, wanda daga aljabar na aka samu abin da ake kira algebra. Kun ga musulmi ya fara wannan. Bugu da ƙari, polynomials wanda ya kai har degree of 5, malamin da ya fara yin shi malami ne musulmi, kuma ya ciro shi ne daga cikin Alkur'ani. Don haka babu wani abu da rayuwa ke buƙata face idan aka yi dubi a cikin littattafan Musulunci za a samu karantarwa mai girma dangane da shi. Miyagun ƙwayoyi, 'yan uwa musulmi, malaman lafiya sun kasa aibinsu zuwa kashi biyu. Aibi na farko shine abin da suke kawowa game da lafiyar al'umma.
Dukkanin wanda ke shan miyagun ƙwayoyi, babu shakka yana cikin hatsarin afka ma rashin lafiyoyi daban-daban. Sa'an nan na biyu daga cikin wannan kason shine aibinsu game da sanya maye da kuma bugarwa, wanda yake janyo bala'o'a daban-daban a bisa doron ƙasa. Statistics da aka yi a ƙasar Ingila ya nuna a cikin kowane aure 100 da ya mutu, aure 33 sun mutu ne sanadiyar shan giya da kuma miyagun ƙwayoyi, wanda wannan ba ƙaramin sharri ba ne, 'yan uwa musulmi. Idan muka ɗauki ɓangare na maye, babu shakka, 'yan uwa musulmi, addinin Musulunci ya haramta amfani da duk wani abu mai sa maye kwata-kwata. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zo duniya, ya tarar da Larabawa suna cikin duhun jahilci, lokaci na jahiliya, suna shaye-shayen abubuwa daban-daban waɗanda suke bugar da su. Bayan aikuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam da tsawon wani lokaci, sai Allah Maɗaukakin Sarki ya haramta amfani da waɗannan abubuwan masu sa maye mataki akan mataki. A farkon mataki, kamar yadda yake a Suratul Baqara, aya ta 219, Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, "Wa yas'alunaka anil khamri wal maisiri," kuma suna tambayar ka game da giya da kuma caca. "Qul fihi ma ithmun kabirun." Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, to kamar musu da ansa cewa cikin giya da caca akwai zunubi mai yawa, wa manafi'u nasi, da kuma wasu amfanona ga mutane. Kamfanin da ke yin giya yana samar da kuɗi. Ƙasashen da suka halatta shan giya suna samun revenue daga hannun kamfunfuna. Bugu da ƙari, mutane suna amfani da giyar domin dalilai daban-daban. To akwai amfani a ciki, sai dai Allah Maɗaukakin Sarki ya ce zunubin da a cikin giya ya fi amfanin da ke cikinta. Haka ma zunubin da ke cikin caca ya fi amfanin da ke ciki. Daga nan ne sahabbai da dama suka fara tunanin daina shan giya ga baki ɗaya. Tafiya ta yi tafiya, sai Allah Maɗaukakin Sarki ya haramta shan giya a lokacin sallah. Ya ayyuhallazina amanu la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, ya ku muminai, kada ku kusanci sallah wa antum sukara, alhali kuna masu maye, hatta ta'lamu ma taqulun, har sai kun san abin da kuke faɗi. Wannan lokacin waɗanda suke shan giyar sai suka zaɓi lokuta guda biyu waɗanda suke sun fi zamar musu convenient, bayan sallar isha'i da kuma bayan sallar subahin, wanda yake lokuta ne masu tsawo tsakanin sallah da sallah. Tafiya ta ci gaba da tafiya, ga baki ɗaya sai Allah Maɗaukakin Sarki ya haramtar da giyar ga baki ɗaya. Ya ce, innamal khamru wal maisiru Wal ansabu wal azlamu rijisun min amali shaitani fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Cewa lalle giya da caca da dai sauransu rijisun min amali shaitan, ƙazamta ne daga cikin ayyukan shaiɗan, don haka fajtanibuhu, ku nisance shi. Fi'ilin da yake cikin fajtanibuhu fi'ili ne amri. Iza sadara al'amru min Allah wa rasulihi fa asluhul wujub. Idan horo ya zo daga Allah Maɗaukakin sarki ko kuma daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to asalin wannan horon shine wajabci, sai fa idan wani dalili ya kawar da wajabcin. To a nan Allah Maɗaukakin sarki ya ce fashtanibuhu, ku nisanci giya. To tun a wannan lokacin giya ta zama haramun kwata-kwata ga addinin musulunci. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sai ya shiga tafsirin menene giya, domin musulmi su san ma'anar giya, su samu ƙauracewa zuwa ga sharrin da ke cikinta. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce kullu muskirin khamrun, dukkanin abu mai sa maye giya ne, wa kullu muskirin haramun, bugu da ƙari dukkanin abin da ke sa maye to haramun ne. Daga wannan lokacin dukkanin abubuwan da ke sa maye suka haramta ga ainihin kowane irin musulmi. Wanda wannan hadisi yana a littafin Sahihul Bukhari a sahu kutubil musannafa, haka ma yana a littafin Sahihu Muslim da dai sauran littattafai da suka zo da wannan hadisin. A wata ruwayan ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkanin wani abin sha ko abinci wanda wani zai ci ya sanya shi maye, to wannan abin giya ne kuma haramun ne. Don haka uwa musulmi, dukkanin miyagun ƙwayoyi da ake amfani da su domin a bugu, babu shakka giya ne, kuma musulunci yana kallon su a matsayin giya. Mai amfani da su kuma musulunci na kallon shi a matsayin mashayi, wanda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya tabbatar a cikin hadisi cewa duk wanda ya mutu yana shan giya bai tuba ba, har ya cimma Allah bai tuba ba, to babu shakka Allah Maɗaukakin sarki ya yi alƙawalin zai shigar da shi wuta, sa'an nan ya shayar da shi daga ruwan ƙurajen 'yan wuta. Mu dubi irin aibin da ke cikin shan giya. Bugu da ƙari, ‘yan uwa musulmi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda yake shan giya bai tuba ba, idan ya mutu, to Allah Maɗaukakin sarki zai juyar da siffar shi ta koma siffar alade a cikin ƙabarin shi. Don haka ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam makaranta ƙur'ani, wato Abdullahi ibn Mas'ud, wanda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ke cewa kuzul qur'ana min arba'in, min ibn Mas'udin wa Ubayyin wa Mu'azin wa Salim maula Abi Huzaifa. Na bar ma duniya mutanen nan huɗu domin su karantar da su ƙur'ani. Na farko daga cikinsu shine Abdullahi bin Mas'ud. A wata maruwayan, kamar yadda Alfaruk Umar bin Khattab yake ba da labari, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man sarrahu an yaqra alqur'ana rataban kama anzalahu Allah falyaqra'hu ala qira'ati ibni Ummi Abdin. Duk wanda ke son ya karanta Qur'ani ɗanyen shi Kamar yadda Allah ya saukar da shi, to ya karanta shi akan karatu irin na Abdullahi ɗan Mas'ud. Abdullahi bin Mas'ud ya tara jama'a, ya ce, ya jama'a, zan faɗa muku wata magana mai ban tsoro, wadda babu shakka za ta yi amfani a cikinku. Ya ce, ku samu wani kututturin icce, ku ɗarme ni a kan shi, sa'annan ku tsire ni idan dai abin da na faɗa muku bai tabbatu ba, cewa duk wanda ya mutu yana shan giya, da an duba a cikin ƙabarin shi za a ga Allah Maɗaukakin Sarki ya juyar da halittar shi, ya mayar da shi halitta ta alade. A lokaci akwai wani bawan Allah da ya mutu, samarin garin Kufa suka zabura suka je makabarta, suna tona kabarin shi sai suka ga Allah Maɗaukakin Sarki ya juyar da halittar shi, ya mayar da ita halitta ta alade. Fudail bin Iyad babban malami ne na addinin Musulunci, wanda duk wani makarancin hadisi babu shakka ya san wanda ake kira Fudail. Shi ke ba da labari, ya ce wani lokaci ɗaya daga cikin almajiran shi ya samu rashin lafiya. Rashin lafiyan ta yi tsanani har ma ana ganin ba zai tashi ba, yana kusa ga mutuwa. Ya ce don haka sai aka gayyace ni domin in halarci mutuwar shi. Da na zo sai na talakanta mishi la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, amma sai ya kasa faɗi. Daga ƙarshe sai ce inni bari'un minha, sai ya cika. Babban ɗalibi ne daga cikin manyan ɗaliban Fudail, yana cikin na gaba-gaba a cikin masallaci. Duk wani aikin alkhairi yana cikin mutane na gaba. Hankalin Fudail ya tashi, ya ce na juya sai na koma gida, ina cike da mamaki da baƙin ciki, har ma ina zubar da hawaye. Bayan kwana biyu, kamar yadda Fudail yake ba da labari, ya ce sai na yi mafarkin wannan ɗalibin nawa, ina tare da shi ina mishi tambaya, ya kai wannan ɗalibin, ga ka mutumin alkhairi kamar yadda kowa ya shaida, mai yasa ka samu irin wannan mummunar cikawa? Shine fa ɗalibi ya ce wallahi wata ƙaddara ce da Allah ya kawo a kaina, wata rashin lafiya ne mai tsanani, na yi neman magani shekara da shekaru ban samu ba, har na kai ga hannun wani daga cikin likitoci, wanda wannan likitan ya duba ni, ya ce wannan rashin lafiyar tawa tana da magani ɗaya, idan ban yi amfani da shi ba za ta ci gaba da ƙaruwa ga jikina. Na ce menene maganin? Ya ce maganin shine giya. Ka riƙa shan giya lokaci kaza da lokaci kaza. Don haka wannan bawan Allah ya ci gaba da shan giya, kuma domin Allah ya jarabta shi sai ya samu sauƙi. Sai dai dukkanin lokaci idan lokutan da aka ɗiban mishi sun yi, zai sha giyar, sai dai ba ta fuskar da take iya bugar da shi ba. Har ya mutu yana aikata haka. Sakamakon haka Allah Maɗaukakin Sarki ya haramta mishi yin kalmar shahada lokacin da mutuwa ta zo mishi, har ma yake cewa ya barranta daga kalmar shahada. Abdulmalik bin Marwan Ɗaya ne daga cikin shugabannin musulunci yake ba da labari, ya ce wata rana na kasance cikin majalisa, sai ga wani saurayi ya tarar da ni, ya ce, ya amiral mominin, ina da matsala, domin ku ina aikata wani babban zunubi, anya ko Allah zai gafarta mini? Abdulmalik ya ce, ai duk laifin da mutum ya aikata Allah na gafarta mishi. Ya ce, haba, ai wannan zunubin da nake aikatawa zunubi ne mai girma. Sakamakon haka Abdulmalik ya ce, ka bani labari game da zunubin. Ya ce, wallahi bani da aiki sai tonon kaburbura. Wata rana na je na tona wasu kaburbura, sai na haɗu da abin ban mamaki, abin al'ajami bai ban tsoro, wanda ya sa dole na ji cewa ina da buƙatan tuba. Kabari na farko da na buɗe, sai na tarar da wanda ke cikin kabarin an juyar da fuskar shi daga alƙibla ta ba alƙibla baya. Na kusan a cikin makabartar mutan musulmi ba za a turbuɗe gawa alhali tana ba alƙibla baya ba. Ya ce sai na miƙe ina mamaki, sai na ji wani sauti daga cikin ƙabarin. An ce mini ka dakata, ka san ko mai mutumin nan yake aikatawa Allah ya mishi haka? Sai na ce a'a. Sai aka mayar mini amsa daga kabarin ko ban game mini maganan ba. Aka ce ai wannan ya kasance yana tuzartar da sallah, bai kiyaye sallah, bai yin ta kamar yadda annabi ke yin ta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kuka ganni ina yin sallah. To yana tauye sallan, dan shi ne Allah maɗaukakin sarki ya mishi haka. Ya ce kabari na biyu da kuma ya tone, sai aka kira shi daga cikin kabarin, wanda yake ya ga mutum a cikin kabarin ɗaure da sarƙoƙi, sarƙoƙi na wuta, sa'an nan ga wuyan shi akwai wani ƙuƙumi, gashi kwance a cikin wuta ya koma kamar garwashi. Ya ce hankalina ya tashi fa. Aka ce wannan abin da ya sa Allah ya mishi haka saboda ya mutu alhali yana shan giya. La haula wala quwwata illa billah. Kabari na uku da ya buɗa, ya tarar da wani mutum an yi mishi turaku daga cikin turaku na jahannama. Bugu da ƙari an jawo harshen shi an fitar da shi ta bayan ƙeye shi. Wannan fa me ya aikata? Aka ce ai wannan ya kasance bai tsalki idan ya yi boli, kuma bai kange boli daga taɓin jikin shi. Daga ƙarshe sai ya ga wani ƙabari shi ko ga wani gado na alfarma cikin ƙabarin wanda bai taɓa gani ba. An faɗaɗa ƙabarin iyakacin ganinka, ga haske na fita da ƙamshi daga cikin ƙabarin. Ga wani mutum kwance a bisa gadon yana lulluɓe da likkafani, amma ana ganin fuskar shi tamkar dai yana murmushi. Sai aka ce wannan shine wanda ya kiyaye hukuncin Allah, bai saba ma Allah a cikin horon shi. ‘Yan uwa musulmi, mu dubi irin wulaƙanci da ƙasƙancin da ke samun mutanen da suka mutu suna shan giya alhali ba su tuba ba. Ba mamaki wani zai ce ai giya a cikin kwalba take, mu kuma ƙwayoyin magani ne muke ɗauka mu sha, ko kuma allurai ne muke makanmu, ko wani hayaƙi ne muke shaƙa, ko makamancin wannan.
Malaman musulunci suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riga ya kammala bayani game da giya, ba sai ruwa ba. Dukkanin abin da ke lulluɓe hankali, musulunci na kallon shi a matsayin giya. Har ma Alfaruk Umar bin Khattab, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda, ya taka mimbarin Annabi yake karantar da cewa alkamru ma kamar al'aqal, giya ita ce duk wani abu da ya lulluɓe hankali wanda zai fitar da mutum daga cikin hayyacin shi. Shine malaman musulunci kamar irin su Shaikhul Islam Ibn Taymiyya a mujallad na 10 shafi na 228 na littafin Majmu'atul Fatawa ya ce wannan tabar ta wiwi da hakukuwa da ganyayyaki da duka sauran abin da ake sha a samu maye, babu ko saɓani a kan cewa giya ne. Ibn Qudama al-Maqdisi ya tabbatar da wannan a littafin shi na Al-Mughni. Ibn Hazmin al-Andalusi az-Zahiri ya tabbatar da shi a littafin shi na Al-Muhalla bil Athar. Al-Hafiz Ahmad bin Al-Ibn Hajirin al-Asqalani ya tabbatar da haka a littafin shi na Fathul Bari. Imamun Nawawi ya tabbatar da haka a sharhin Muslim. Safi'ur Rahman al-Mubarak Furi a littafin Tuhfatul Ahwazi, da ainihin babban malami Azimu Abadi a littafin Aunul Ma'bud, da dai sauran manyan littattafai na musulunci. Haka ma malaman lajina adda'ima lil buhuthil islamiyya wal ifta sun tabbatar da cewa dukkanin waɗannan gayayyakin giya ne, don haka ba sai ruwa ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da cewa wanda duk yake shan giya, to Allah maɗaukakin sarki ba zai karɓi sallar shi ba tsawon kwana 40. Wanda duk ya sha giya sau ɗaya, sai bayan kwana 40 sa'an nan za a fara karɓan sallar shi. A wani hadisin kuma Annabi ya tabbatar da cewa wanda sallah ɗaya ta kucce ma sababiyar ya sha giya, to yana kwatankwacin wanda an ka ba duniya da abin da ke cikinta, sa'an nan ɗaya rana ya rasa wannan duniyar gabaki ɗaya. Irin hasarar da ya yi ita ce daidai da hasarar wanda giya ta hana mai sallah. La haula wala quwwata illa billah. Malaman kimiyya ta yau sun tabbatar da cewa waɗannan ƙwayoyin gami da giya sukan ɗauki tsawon lokaci a cikin jikin ɗan adam. To matsawar suna cikin jikin ɗan adam, kamar yadda wani hadisi ke tabbatarwa, to Allah maɗaukakin sarki ba zai karɓi sallar ɗan adam ba. Giya takan zauna tsawon kwana 2 zuwa 3 a cikin fitsari. Mashayi giya, wannan ethanol C2H5OH, mashayi irin wannan giyar tana ɗaukar kwana 2 zuwa kwana 3 a cikin fitsarin shi. Bugu da ƙari, kwana 2 zuwa kwana 3 a cikin zufan shi. Haka ma sheɗar shi yana yin sheɗa ne tare da giya. Gashi ko idan mutum ya miƙe yana sallah, yana karanta Alƙur'ani, Allah maɗaukakin sarki yakan aiko ni mala'iki, sai mala'ikin ya aza bakin shi a kan bakin mai karatun ƙur'ani. Babu wata kalma ta ƙur'ani ko aya ta ƙur'ani wadda zai karanta face ta shiga can cikin cikin mala'ikin. Idan ya kammala sallah, sai mala'ikin ya je da wannan karatun na Alƙur'ani a gurin Ubangiji. To mashayi giya mala'iku ba su kusanto shi. Idan yana a cikin gida, mala'iku ba su shigowa a gidan.
Har sai giyan ta ƙare daga cikin jikin shi. To takan ɗauki kwana 2 zuwa kwana 3 a cikin fitsari da kuma zufa, wanda yake kashi 10 cikin 100 nata shine ake fitsarewa da kuma ainihin fitarwa ta hanyar zufa. Kashi 90 cikin 100, that is 90% of ethanol, shi ko zai shiga cikin metabolism. Wata gaba da ake kira liver, anta, za ta juyar da giyar ta mayar da ita water and carbon dioxide, wanda wannan ya danganci shekaru, jinsi, yawan giya, yanayin inda aka sha giyar, concentration na giyar da mutum ya sha. Reaction ɗin yakan ɗauki awa 10 zuwa awa 12 gabanin a ainihin canza giyar daga matsayinta na giya ta koma ruwa da kuma carbon dioxide. Sabili da haka waɗannan awoyin ko ka yi sallah ba za a karɓi sallan ba. Bugu da ƙari, saura daga cikin giyar zai shigo cikin wasu cells da suke cikin fata waɗanda ake kira keratinocyte. Waɗannan ƙwayoyin halittar suke tsirar da gashi bisa ga fata, sai a tsirar da gashi wanda yake ɗauke da giya. Giyar za ta zauna cikin gashin tsawon kwanaki 90, sa'an nan ta ƙare. Ashe jimillar kwanaki ɗai-ɗai har kwanaki 90 idan ka sha giya tana cikin jikinka. Mala'iku ba su kusantarka, rahamar Allah kuma kayi ban kwana da ita. Idan ka mutu a cikin wannan halin, za a sanya ka cikin wuta, ka kasance cikin mafi ƙasƙanci a cikin wuta. Akwai sauran ƙwayoyi irin su codeine waɗanda ake amfani da su, irin phenobarbital, irin diazepam, akwai kuma fodar iblis cocaine. Sa'annan akwai marijuana, ita ce Indian hemp, waton tabar wiwi, wadda kowace ɗaya daga cikinsu sai ta kwana 90 a cikin jikinka gabanin a fitar da ita gabaki ɗaya daga cikin jiki. ‘Yan uwa musulmi, mu dubi irin sharrin da ke cikinta. Akwai abin da malaman kimiyya suke kira BAC, blood alcoholic concentration, wanda suka tabbatar da cewa wanda ke shan giya, giyan za ta riƙa taruwa matuƙa a cikin jinin shi. Idan ta yi ƙarfi da yawa, za ta ainihin galabaitar da anta, wanda wannan yana iya kawo ciwon anta, ga ciwon ƙoda, ga ciwon zuciya, ga ciwo a cikin huhu, ga ciwo a cikin ƙwaƙwalwa. Malaman lafiya sun lissafa ciwo 48 da giya ke kawowa. Bugu da ƙari, wasu ƙwayoyi duk da ake amfani da su, malaman sun ambaci irin nau'in rashin lafiyoyi da matsaloli da suke kawowa ga rayuwa. To ya asaf, sai gashi samari sun waye gari a yau sun mayar da wannan shaye-shayen ya kasance ƙawa. Abin da ya lalace, har cikin matan aure ma ana samun irin haka, kai har cikin dattawa ana samun haka. Wanda a tarihi an tabbatar da cewa tun da aka haramta giya, musulmi suka ƙaurace ma kayayyaki masu sa maye kwata-kwata. Wanda ya yi introducing na tabar wiwi cikin musulmi a duniya kwata-kwata wani Bayahudi ne da ake kira Tattar.
Wanda ya zubar da jinin musulmi 1,800,000 a cikin ainihin garin Baghdad, hedikwata ta ainihin Iraki a wannan lokacin. Mutumin ana kiran shi Tattar, wanda ya ce shi manzon Allah ne. Shi ya fara kawo wannan tabar wiwi. Tafiya ta ci gaba da tafiya, malaman musulunci suna ƙoƙarin su, ya kasance ƙasashen da ke da musulmi babu cases na ainihin shan giya da yawa ko kuma shaye-shayen miyagun ƙwayoyi. Tsakanin 1970 zuwa 1980, hukumomin Pakistan sun ce a duk shekara suna samun rahoto na shan miyagun ƙwayoyi a kowace shekara ƙwara 15. Amma turan da Yahudawa suka kunna wutar faɗa da addinin Allah wurjanjan, sai aka riƙa dakon miyagun ƙwayoyin ana ta kawowa cikin garuruwan musulmi. Zuwa 1986, shekara 6, sai gashi a 1986 case 500,000 na shan miyagun ƙwayoyi ainihin aka samu a cikin ƙasar Pakistan. Zuwa a kai shekara ta 2010, sai ga cases sun kai case 1,500,000, wanda ƙididdiga ta tabbatar da cewa akwai mashayan giya da miyagun ƙwayoyi a duniya kusan mutum miliyan 500, wanda da yawa daga cikinsu samari ne na musulmi, waɗanda sun wayi gari tarbiyyar musulunci ta yi musu ƙaranci, sun wayi gari ba su da sana'o'i, sun wayi gari suna neman su samu kuɗi cikin sauƙi ba tare da su yi wani aiki ba. Rashin samun biyan buƙata sai su zama frustrated. Wannan sai ya sa su ɗauki ɗabi'a ta shaye-shaye. Wasu za su sha giyar ethanol, wasu kuma za su sha wasu ƙwayoyi daban-daban, waɗanda dai dukkaninsu, kamar yadda muka yi bayani, suna ɗaukar hukunci na giya. A sakamakon haka, malaman musulunci suka miƙe a ko'ina faɗin duniya suna ta da'awa, suna tsoratar da al'umma game da irin sharrin da ke cikin shan giya da kuma waɗannan miyagun ƙwayoyi da ake amfani da su. Akwai modern challenges da aka kawo a wannan lokacin. Zan ambace su amma ba tare da na bayar da cikakkiyar mafita ba, domin ana akan bincike a kansu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk abin da idan aka sha shi da yawa yana kawo maye, to shan ƙalilan ɗinai haramun ne. Ma askara kasiruhu faƙaliluhu haramun. Abin da ya kasance ɗan ƙalilan mai yawa idan an sha yana sa maye, to ko da an sha ƙalilan nashi haramun ne. To mun san abin da ake kira ethanol. Wannan ethanol ita ce giya, wadda kamar yadda Alfaruk ke ba da labari, ya ce a lokacin Annabi ana yin giyar ne ta hanyoyin abubuwa guda biyar. Ana amfani da dabino, ana amfani da inabi, ana amfani da sha'ir, ana amfani da alkama da kuma zuma wajen yin abin da ake kira giya. Ya ce amma dai giya duk abin da ke buge hankalin mutum. To ‘yan uwa musulmi, dukkanin wannan giyar an samu sanadarin da ke cikinta shine sanadari na ethanol, wanda yake shine memba na biyu a cikin wani dangi na organic compound da ake kira alkanols.
Akwai methanol, akwai ethanol, propanol, butanol, pentanol, hexanol, heptanol, octanol, nonanol and decanol. Dukkanin waɗannan dangi ne na giya, sai dai wadda aka fi yawan amfani da ita ita ce ethanol. Idan an sha ƙalilan na ethanol ba a buguwa a mafi yawan lokuta, sai in an sha mai yawa. Don haka malamai suka ce tunda mai yawa na sanya maye, ƙalilan ma daga gare ta haramun ne. To bisa wannan, wasu daga cikin malaman musulunci suka jefa modern challenges zuwa ga al'ummar musulmi. Abinda muke fatar samarin musulmi masu tasowa nan zuwa gaba su iya fito mana da mafita mai kyau game da wannan lamarin. Akwai wata ƙwayar halitta wadda da yawa daga cikinmu ba su san ƙwayar halitta ce mai rayuwa ba. Mun ɗauke ta kawai a matsayin wani sanadari, saboda ba mu ga tana motsi ba, ba mu ga tana wani aiki wanda rayuwa ke aikatawa ba. Wannan ƙwayar halitta kuma ana kiranta yeast, wannan da muke kira baking powder. Baking powder halitta ce mai rayuwa wadda Allah ya halicce ta, tana iya zama ko da babu iska. Tana amfani da hanyar shedawa da ake kira anaerobic respiration. Tana daga cikin dangi na halittu na fungi. A fungi ma suna cikin phylum guda biyu, Ascomycotina da kuma Basidiomycotina. Waɗannan halittun na yeast an samu cewa idan aka sanya su a cikin dukkanin abin da ake kira shuga, sai dai 'yan uwa musulmi a fahimta a ainihin harshe na kimiyya, idan an ce shuga ba sai abu mai zaƙi ba. Shuga kala biyu ce, akwai simple sugar, akwai kuma complex sugar. Simple sugar ita ce shuga mai zaƙi wadda an kasa ta zuwa kashi biyu, akwai monosaccharide da kuma disaccharide. Monosaccharide sun haɗa glucose, fructose, galactose, mannose, ribose, dexylose, deoxyribose da ainihin sauransu. Ita kuma disaccharide sun hada da maltose, sucrose da kuma lactose. Sa'annan akwai complex sugar wadda ba ta da zaƙi, wadda ta ƙunshi starch da kuma glycogen. Don shi ne mai ciwon shuga a asibiti za a hana mishi cin shinkafa ko masara ko dawa da dai makamantansu. Sai mutum ya shiga mamaki, ciwon shuga ke gare ni, me ya alakanta shinkafa da shuga? Shinkafa shuga ce, sai dai ba mai zaƙi ba. To dukkanin wannan nau'in na shuga, idan aka zuba yeast a cikin shi, wayannan yeast in za su fara rayuwa a cikin wannan shugar. Suna da enzymes waɗanda ke cikinsu, waɗanda waɗannan enzymes babu shakka suna aukar da wani canjin hali, chemical reaction da ake kira fermentation, wanda dukkanin malaman kimiyya na duniya sun tabbatar da cewa the product of fermentation are ethanol and water, ko mu ce ethanol dai yana daga cikin Product na fermentation. Don haka idan ka ɗibi yeast ka zuba a cikin fulawa wadda ka kwaɓa, fulawar daga alkama take, alkama kuma ta ƙunshi starch and cellulose, wanda idan ka sa yeast ɗin nan za su farar da anaerobic respiration, wanda daga ƙarshe za a samar da ethanol a cikin alkamar, ko mu ce a cikin fulawan. Sai fulawan ta tashi a yi fanke, kuma a yi burodi, a yi sauran kayayyakin bakery. To ‘yan uwa musulmi, dukkanin waɗannan abubuwan babu shakka akwai ethanol ciki. Biredi yana kunshe da ethanol. Bugu da ƙari, fanke yana kunshe da ethanol. Kayayyakin nan na bakery waɗanda ake amfani da baking powder suna kunshe da ethanol. Shin menene hukunce-hukuncen musulunci game da waɗannan abubuwan? Shin tun da suna kunshe da ethanol, musulmi ba za su ci su ba koko menene? Domin dai Annabi ya ce ma askara kathiruhu faqaliluhu haramun. Wannan yana daga cikin mafi girman challenges da suke a kan musulmi. Bugu da ƙari, magunguna da suke sanya maye, tunda da yawa daga cikinsu suna sa maye, amma idan ka ɗibi small dose nasu kai amfani bai sa maye. Shin wannan na nuna su ma sun shigo dangin giya ko ƙaƙa? Ba mamaki da ni da kai da shi sai mu ce ai ba mu sha su domin matsayin giya ba, mun sha su ne a matsayin magani. To sai ga kuma Annabi ya haramta muna yin amfani da abu mai bugarwa a matsayin magani. To yaya hukuncin waɗannan kenan? Akwai wani babban malamin musulunci da ake kira Urwa ɗan Zubair, wanda baban shi shine Zubairu ɗan Awwam, ɗan ɗan Safiya, gwaggon manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda Annabi ya nune shi ya ce qatilu ibni Safiya finnar. Ku kiyaye, duk wanda kuka ga ya kashe wannan mutumin to ɗan wuta ne. Annabi ya ce kowane annabi na da dogari makusanci, ni dogari na shine Zubairu ɗan Awwam. Yana daga cikin al'ashara al-mubashsharu na biljanna. To wannan Zubairu ɗan Awwam ya haifi ɗan ɗa Urwa, wanda Urwa ɗan ɗan Zubairu ne a gefen mahaifin shi, a gefen kuma mahaifiyar shi ɗan ɗan Asma'u ne, ɗiyar Abubakar As-Siddiqul Akbar. Ya kasance babban malami mai matuƙar girma a addinin musulunci. Wata rana khalifa ya gayyace shi zuwa gare shi domin ya fa'idantu da ilimin shi na addini. Don haka ya tashi ya ɗauki tafiya mai nisa har zuwa da garin da wannan khalifan yake. Da ya iso, ya iso ne tare da yaron shi, ɗa ne wanda yake matuƙar su a rayuwar shi. Ya zauna a gurin khalifa. Lokacin da yake a kan hanya sai ya ji ƙafar shi tana wani ciwo haka. Ko da ya iso a gari sai ga ta kumbure. Sannu sannu ana haka, sannu sannu sai kafan ta ci gaba da lalacewa. Aka kira dukkanin likitoci wannan lokacin, suka yi bincike, suka ce babu makawa sai an yanke kafan. A lokacin zarto ne ake sanyawa a yanke kafa, a yi amfani da man gyaɗa domin a tsayar da jini. Man gyaɗa mai zafi. Anya ɗan adam zai iya jure ana yankan kafan shi da zarto alhalin tana da wata rashin lafiya? Likitoci suka gabato mishi da giya.
Suka ce ya yi amfani da giyar, giya ce wadda take of higher concentration, wadda za ta bugar da shi, ta kasance mishi kamar anesthesia. Urwa ya ce, wallahi ba zan sha giya ba, domin Allah bai sanya magani ga musulmi cikin giya ba. Aka matsa, ya ce ba zai sha ba. To ya za a? Yace ku ci gaba da yanka, ina da tawa anesthesia. Suna yankan kafan yana karatun Ƙur'ani, yana zikirin Allah. Haka har aka kammala yankan kafan yana zikirin Allah, la haula wala quwwata illa billah. Sai aka jefa kafan a cikin soyayyen mai, kai tsaye sai ya suma. Sai da ya ɗauki sa'o'i 24 bai farka ba. Lokacin da ya farka sai ya fashe da kuka. Jama'ar da ke gurin suka shiga damuwa, suna hangen cewa babu shakka mallam yana kuka ne saboda rashin kafar shi. Sai ce musu, wallahi ba kukan rashin kafa nake ba, kukan da nake yi ban taɓa kwashe sa'o'i 24 ban yi karatun ƙur'ani ba tun lokacin da na mallaki hankali na sai yau. Ana a haka kuma sai gashi wani doki daga cikin dawakin khalifa ya kashe ɗanɗan nashi, yadda ya samu jarabawa mai girma. So kun ga shi Urwa bin Zubair ya ƙi aminta da ya sha abin da zai buge hankalin shi. To magungunan nan shin haramun ne ko halal? Duk da yake ni a guri na halal ne, babu shakka ina kallon su a matsayin halal, sai dai suna cikin modern challenges na ainihin musulmi a yau, waɗanda babu shakka akwai amsar su a cikin ƙur'ani, domin babu wani abu da ɗan adam yake buƙata na addini face musulunci ya yi bayanin shi. Akwai wani al'amari da aka gano mai ban mamaki a wannan lokacin, sai ga shi shekara 1400 da suka wuce tuni annabi har ya ambaci hukuncin shi. Wani dutse ne da yake doron ƙasa, wanda idan ka taka dutsen za ka hangi gobe. Ana kiran shi Tomorrow's Hill. Wannan dutsen yana a cikin ƙasar Alaska, wani bagire da ake kira Big Diomede, wanda idan kamar yau muna Asabar, idan ka taka shi za ka hangi Lahadi tun bata zo ba. Mai son ya ga Lahadin tabbacin hakika ya taka, tabbas zai ga Lahadi. Amma tuni annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da hukuncin wannan. Da ƙasashe waɗanda suke da yanayi mai nauyi, yanayin da ake kira polar climate, wanda za ka tarar da yinnansu da darransu ba daidai suke da namu ba. Akwai bagiren da 23 ga watan Septemba sa'an nan ne suke sallan magariba. Wallahi gari ba zai waye ba sai 23 ga watan March. Wata 6 a cikin duhu gari bai waye ba. Idan gari ya waye a cikin watan March kuma, ba za su sake ganin magariba ba sai fa 23 ga watan Septemba. Don haka shekara ɗaya su a matsayin kwana ɗaya take kansu. Daga baya fa aka san wannan, amma tuni addinin musulunci ya yi bayanin su, har ma ya karantar da yanda za su yi azumi, yanda za su yi sallolinsu na yinnai, yanda za su yi idodansu, yanda za su yi idda da dukkanin abin da ake lissafi. Musulunci bai mance da su ba. Mu kalli yanda musulunci ya shiga cikin kowane ɓangare na rayuwa. To shin menene hukunci waɗannan anesthesias waɗanda muke amfani da su?
Alal hakika yana cikin modern challenges waɗanda suka faɗo muna mu al'ummar musulmi. Domin ku akwai waɗanda za su fake da ma askara kathiruhu faqaliluhu haramun, su iya hangen waɗannan abubuwa a matsayin haramun. Idan mun haɗu da su, me za mu karantar da su a matsayin hujjojinmu na cewa ba haramun ba ne? Alal hakika wannan ba ƙaramin aiki ba ne. Ba waɗannan abubuwan ba kawai, akwai abintota daban-daban da suka ƙunshi ethanol, waɗanda suna ƙunshe da sinadarin nan na ethanol wanda idan aka sha shi da yawa yana bugarwa. Ethanol ɗin nan shine ke cikin whisky, shine ke cikin giya ta burkutu, bugu da ƙari shine ke cikin giyar zuma, da ainihin da yawa daga cikin giyoyi da ake amfani da su. To shin cin waɗannan abintotan muna iya lissafa shi a cikin shan giya ko ba za mu iya ba? Babu shakka na san Allah Maɗaukakin Sarki zai tayar da ɗalibai na musulunci da za su iya shiga su yi bincike mai zurfi kan waɗannan abubuwan, su gano muna hukunce-hukunce waɗanda suka ɗaure muna kai a yau. Domin Allah Maɗaukakin Sarki ya yi alƙawalin a kowane lokaci zai dasa wani dashe, wanda wannan dashen zai riƙa bincike yana gano hukunci daga cikin hukunce-hukuncen sababbin abubuwan da suka ainihin huɗu ma al'umma. Bugu da ƙari, ‘yan uwa musulmi, a ɗayan ɓangaren addinin musulunci ya haramta ma musulmi yin tu'ammuli da duk wani abu mai iya cutar da lafiya. Wala tulqu anfusakum ila tahluka, aydiyakum ila tahluka, ko kada ku jefa hannayenku cikin halaka. Kuma ga baki ɗayan addinin musulunci ma ai fada yake yi da abubuwan da suke cutar da ɗan adam. Don haka ko da a matsayin abubuwa masu cutar da lafiya aka ɗauki waɗannan miyagun ƙwayoyin da giya, babu shakka ‘yan uwa musulmi za mu iya haramtar da su, balle tare da cewa ma suna sanya maye. Akwai wani malami daga cikin malaman musulunci wanda ɗan shi ya yi wafati, aka turbuɗe yaron. Bayan 'yan kwanaki ƙalilan sai ya mafarkin yaron gashi da furfura. Yaron da bai wuce shekaru 20 a duniya ba, amma kuma gashi da furfura. Ya ce sai na tambaye shi, ya kai ɗana, me yake faruwa gare ka? Ka mutu baka da farin gashi a kanka, amma a cikin kabarinka ga ka da furfura. Sai ce wallahi lokacin da aka turbuɗe ni a cikin makabartan, kwanaki ƙalilan sai aka turbuɗe wani mashayin giya a cikin makabartan. Allah ya fura makabarin shi wuta, zafin wutan da tururi da masiban da ke cikin wutan ya tayar da hankalin duk wanda ke cikin makabartan, har sai da ya kasance duk wanda aka turbuɗe a makabartan kan shi ya koma fari tas da hurhura. Mu dubi irin bala'in da ke cikin giya. A wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fassara dukkanin abubuwa masu samaye a matsayin abubuwan da ke kawo la'anar Allah. Allah ya la'anci mai hannu, kowane irin hannu ne cikin samar da giya, da mai ƙera giya, da mai ba da haya a yi giya, da mai sawa giyan, da mai shan giya, Da wanda ke tallan giya, da wanda ke murna idan an yi tallan giya, mutane nau'i 10 duka Allah ya la'ance su. Babu wani aiki a cikin musulunci da Allah ya yi la'ana 10 kan shi in ba giya ba. Har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce giya abin sha ce ga waɗanda ba su yi imani da Allah ba. Ya ce don haka duk wanda ya imani da Allah, imani na gaskiya, ba zai sha giya ba. Bugu da ƙari, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda kuka samu yana shan giya, ku yi mishi bulala. In ya tuba, Allah zai karɓi tuban shi. Idan bai tuba ba ya sake sha, ku yi mishi bulala. Idan ya yi sha na uku, ku yi mishi bulala. Idan bai bari ba ya kai na huɗu, to an ba shugaban musulmi dama, yana iya zartan mishi da hukuncin kisa. Wallahi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi yake faɗin haka. Wanda duk ke shan giya ko miyagun ƙwayoyi aka kama shi har sau huɗu bai daina ba, to Annabi ya ce faktuluhu, ku kashe shi. A wata ruwa ya ce innahu kafirun billahi, ya kafurce ma Allah, sai dai ba kafurci mai fitarwa cikin musulunci ba, kufurun ne duna kufur. Abin nan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke ce ma mata yakfurna ko, da kuma hadisin da yake ce ma sahabban shi la tarji'u ba'di kuffaran yadribu ba'dukum riqaba ba'din, shine ƙaramin kafurci. A wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake karantar da cewa mashayi giya ko da ya samu kuɓuta ya shiga aljanna a yinin kiyama, Allah zai haramta mishi shan giya a cikin aljanna. Duk abin da zai sanya a sa wani shinge ga ɗan aljanna, babu shakka 'yan uwa musulmi, wannan abin ba ƙaramin laifi ba ne. Bayan wucewar Annabi sallallahu alaihi wasallam, sahabbai sun haɗu suna wata fira, wanda daga cikin sahabban akwai Abubakar As-Siddiqul Akbar, akwai Al-Faruq. Suna tattamna wai wane zunubi ne mafi girma a cikin addini. Sai wasu daga cikinsu suka ce lalle Annabi ya karantar da wannan, amma dukkaninmu ba mu nan. Wanda kaɗai ya halarci wurin shine Abdullahi bin Amr bin al-As. Sai aka aiki Abdullahi bin Umar ya je ya tambayo shi menene mafi girman zunubi a musulunci. Da aka tambaye shi sai ce shan giya. Haka ya ji Annabi ya faɗa. Abdullahi bin Umar ya dawo ya faɗa musu shan giya. Sai suka yi musu nan da nan suka zabura suka cimma Abdullahi bin Amr. Ya ce mu ma da Annabi ya faɗa muna haka sai da muka yi mamaki. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labarin wani mutum da yake cikin Bani Isra'il. Wannan mutumin ya shiga hannun wani azzalumin shugaba. Shugaban nan ya gitta mishi sharuɗa huɗu, ya ɗauki abu ɗaya ko kuma ya kashe shi. Lalle walau dai ya yi zina, ko ya ci nama alade, ko ya sha giya, ko kuma ya kashin kai. Lalle ne ya zaɓi ɗaya. Sai ya dubi nama alade, ya ga ba zai iya cin nama alade ba. Ya dubi zina, ba zai iya ba. Ya dubi kisan kai, ba zai iya ba. Sai ya zaɓi giya. Da ya sha giya, dukkanin waɗannan miyagun ayyuka alhali yana cikin maye sai da ya aikata su. Nan take Umar da Abubakar As-Siddiqul Akbar suka ce mun gaskata ka ya kai Abdullahi bin Amr. Tabbas giya ita ce mafi girman laifi. Ba mamaki za ka ce kuma ai Annabi ya ce akbarul kaba'ir Shirka ce wadda ɗan adam ke aikatawa. To sai mu ce maka fatawoyi suna saɓawa gwargwadon saɓawar yanayi. Abin nan ya yi kama da tambayar da aka yi ma Annabi, wani aiki ne mafifici? Sai ce imani da Allah. Wani ya zo ce, ya Rasulallahi, wani aiki ne mafifici? Sai ce jihadi. Wani lokaci wani ya zo ce, ya Rasulallahi, wani aiki ne mafifici? Ya ce yi ma iyaye da'a. Wani ya zo ce, ya Rasulallahi, wani aiki ne mafifici? Ya ce yin sallah cikin lokacinta. To sai ka ce Annabi yana tunƙa da walwala? Sam, wannan bai taɓa faruwa ga Annabi ba, sai dai ka kasa fahimtar karantarwar Annabi. A lokacin da Annabi ya ce jihadi shine mafificin aiki, kafirai sun haɗa runduna ne suna nufin su yaƙi al'ummar musulmi, wanda babu abin da musulunci yake buƙata a wannan lokacin tamkar sojoji. Don haka a daidai wannan yanayin jihadi shine mafifici. Mutumin da Annabi ya ce mabirrul walidaini, ya je ya taima iyayen shi da'a, iyayen shi sun kasance tsofaffi, sannan ya kasance mutum mai rauni wanda ko da an je da shi yaƙi zai zama liability ne kurum. Sai aka ba shi fatawa wadda ta dace da shi. A lokacin da aka ce al'imanu billahi, lokacin kuma wanda ya yi tambayar yana da rauni game da imanin shi, babu abin da ake buƙata gare shi tamkar imani. Lokacin da aka ce sallah a lokacinta, ana zamna ne cikin daular musulunci, babu wata matsala ta yaƙi. Haka ne ko ga rayuwar ɗan adam, akwai lokacin da mafificin abu a gunka shine kuɗi. Akwai kuma lokacin da idan aka tambaye ka menene mafi mahimmanci gare ka, ba mamaki kana kwance asibiti sai ka ce lafiya ko? Akwai lokacin da menene bukatanka sai ka ce ai wance nake so in aura. Don haka lamurra suna saɓawa ne gwargwadon saɓawar lokuta. Ta wata fuska shan giya ya fi kowane laifi, domin yana iya kaiwa ga mutum ya aikata dukkanin laifuffuka. Don haka ‘yan uwa musulmi, alal haƙiƙa shan giya ko miyagun ƙwayoyi ba ƙaramin bala'i ba ne a cikin al'umma, kuma yana daga cikin abubuwan da suke ta ɗibar rayukan mutane a duniya a kowace shekara. Ƙiyasin da aka yi ƙididdiga a kowace shekara, waɗanda suke mutuwa da miyagun ƙwayoyi suna sama ga mutum 1,500,000. Haka ma cases inda ake reporting a asibiti sun zarce cases miliyan 10 na shan miyagun ƙwayoyi. Sa'an nan Najeriya ta shiga cikin wani yanayi na shan miyagun ƙwayoyi wanda a tarihi ba ta taɓa shiga ba, musamman ma munan arewa inda ba a san mu da shan waɗannan ƙwayoyin ba. Sakamakon haka, yan uwa musulmi, muna ganin lalacin da ya shigo a cikin al'umma, domin mai shan miyagun ƙwayoyi bai nesa ga ta'addanci, kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ke ba da labari. Shan giya yana haifar da gaba da kuma ƙiyayya, ya kuma hana ka ambaton Allah tare da yin sallah. Kai da ake so a kowane lokaci ka zamo mai ambaton Allah domin ka kuɓuta daga shiga wuta, tunda an ce 0.1% na mutane su kaɗai ne za su shiga aljanna, 99.9% 'yan wuta ne. Cikin kowane mutum 1000 ƙwara ɗaya ne ɗan aljanna. To ya za ka yi ka kasance wannan mutum ɗaya? Dole ne sai ka yawaita zikirin Allah. To giya sai ta ƙwace maka hankali, baka ambaci Allah ba. La haula wala quwwata illa billah. Haka ma lalaci daban-daban giya tana kawowa. Mai sana'a tana hana mishi sana'a, tana kawo mishi cirutota daban-daban, Tana kawo mishi social problems masu yawa, tana kuma kisa da sauran aiboba daban-daban da take kawowa, waɗanda babu lokaci balle mu ambace su ɗai bayan ɗai. Sa'an nan mu je mu duba cikin littattafan Musulunci mu zaƙulo hadisan da Annabi ya bayani a kansu. Sai dai daga ƙarshe zan rufe da wani hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa abubuwa biyar daga kun gansu cikin al'ummata, to rushewa al'ummata ya zo. Lokaci ya yi da za a samu irin su Zusuwaikatai ne wanda Annabi ya ce zai rushe ɗakin Ka'aba. Lalacin musulmi ya kai ga za a rushe ɗakin Ka'aba ma ba su damu ba. Daga cikin waɗannan ayyuka, Annabi ya ce na farko shine yawan la'anceceniya. Malaman addini su riƙa jefa ashar tsakaninsu, 'yan kasuwa a kan sha'ani na kasuwanci su riƙa jefa ma juna ashar, 'yan siyasa su riƙa jefa kalmomi na ashar. Haka ma ƙaramin abu wanda zai shiga tsakaninka da ɗan uwanka sai ya zage ka, kai ma karama. Ya ce idan kuka ga haka, alama ta farko ta roshewar musulmi ta zo a duniya. Na biyu, idan musulmi suka riƙa sauraren waƙoƙi na 'yan mata masu zaƙin murya, kamar yadda yau muke gani, 'yan uwa musulmi, kamar dai a yau ne Annabi yake ba da labari. Na uku ya ce idan aka riƙa sanya tufafi na alhariri. Menene alhariri? Babu lokaci balle a yi bayanin shi, amma tabbas mutane a yau suna amfani da alhariri. Na huɗu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutane suka riƙa yin zina ta yawaitu a doron ƙasa. Na ƙarshe ya ce idan kuma mutane suka riƙa shan nau'in giya daban-daban, sun caccanza mata suna daban-daban, ya ce to roshewar al'ummata ta zo, lokacin roshe ɗakin Ka'aba yana kusa. Ko mutanen da za su riski irin wannan lokacin su ne ashararun mutane da suka taɓa zama a doron ƙasa. Za a wayi gari idan ma aka ce Allah Allah, sai mutum ya ce wai me ake nufi da Allah? Annabi ya ce la taqumu sa'atu hatta la yuqala fil ardi Allah Allah. La haula wala quwwata illa billah. Don haka yan uwa musulmi, mu hannu daga sha ko fatauci na waɗannan miyagun ƙwayoyi. Sharri ne na Yahudu, suna so su roshe mu, shi yasa suka kawo mana miyagun ƙwayoyin, suka biɗi hanyoyi na yaɗa su a cikin al'umma. Don haka mu gane cewa wannan yana cikin Jewish conspiracy. Wanda ya karanta conspiracy theory babu shakka zai fahimci abin da nake faɗi. Da yake lokaci ya yi muna halinsa, ina fatar Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya albarka da alkhairi a cikin karatunmu. A wani lokaci idan muka haɗu da yardan Allah, zan fito da cikakken bayani wanda ban takaita ba game da waɗannan ƙwayoyin da giya da makamantansu. Allah Maɗaukakin Sarki ya tsare mu, ya tsare samarinmu, ya tsare matanmu, ya tsare tsofaffinmu daga afka ma dukkanin wani aiki na haram, ya gafarta muna laifuffukanmu, ya sa Aljanna Firdausi ita ce makomanmu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ubangiji Allah ya saka ma malam da mafificin alkhairi. Allah ya saka ma malam da mafificin alkhairi. Allah sa wannan wa'azi ya zama mai amfani gare mu gabaki, ga musulmi gabaki ɗaya. A gurguje sai jawabin godiya Ga kwamishinan lamuran addini na jihar Sokoto, wato Professor Musa Garba Mai Tafsir, wanda wakilin shi zai aiwatar a madadin shi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم على النبي الكريم وعلى آله وصحبه ومن والاه. رضي الله عن السادات التابعين والعلماء العاملين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Da farko muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu daman halartar wannan waje. Muna fatan abubuwan da muka saurara daga wajen malamanmu, da fatan Allah ya ba mu ikon tunawa da kuma ya ba mu ikon yin amfani da shi. Sannan su malamanmu da suka gabatar mana da wannan muhadara, muna fatan Allah ya saka musu da alkhairi. Ina wakiltan mai girma kwamishina mai tafsir, kasancewan bai samu halartar wajen nan ba. Cikin yamman nan ya kira ni ma a waya, ya ce in zo in tabbata cewa na wakilce shi, shi sa kuma na zo nan. To alhamdulillah, lokaci ba zai isa ko babu lokaci da za a ce za a sake yin wasu abubuwa ƙarin bayani game da abubuwan da malam ya faɗa. Kusan malam duk ya faɗa duk abin da ya dace a faɗa, sai dai ni akwai wani matsala guda ɗaya da nake so na kawo bisa ga ɗan ƙararramin sani na da kuma abin da na gani yana da kyau shi ma mu sake dubawa ta wannan ɓangaren, saboda dole-dole samarinmu da suka tsinci kansu cikin wannan halayya, dole-dole ne akwai sababi, akwai dalili. Kuma kasancewa na ɗalibin makaranta wanda na zamanto cewa muna mu'amala da abin da ya shafi karatu da karantarwa, yana daga cikin matsalan da mu muke samu wani lokaci, mu da muke ɗan karantarwa, ɗan nursery da sauransu, waye-waye da sauransu, kasancewan rashin haɗin kai da ba ma samu daga wajen iyaye. Dan dole-dole ne, kamar inda malam ya faɗa ɗazu, yake cewa yaro yana samun tarbiyyansa ne daga wajaje guda uku ko huɗu. Na farko shine almadarasa, na biyu shine almujtama, sannan na huɗu shine, na uku shine al'usra, bi ma'ana gidansa shi karan kansa. Na biyu shine almujtama, kaman anguwa, irin shiyan da ya tashi. Na huɗu, na uku shine almadarasa. To wa'annan abubuwa guda ukun idan ba su yi aiki suka watan haɗa hannu ƙarfi da ƙarfe suka yi aiki tare ba, to dole dole za a samu matsala wani waje. Zan ba da misali. Kwanakin baya a makaranta, wani yaro da bai wuce shekara 4 ba, sai muka ga ya ɗauki sigari haka ya sa a baki ya yi haka. Sai wani malami sai kama shi zai mai bulala. Ce, "Tsaya, kar ka dake shi, tambaye shi ka ji tukun, baban shi na shan sigari ko baya sha?" So da muka bincika muka gane baban shi yana shan taba, na ce, "Ƙyale shi ya wuce." Saboda me? A matsayinka na malaminsa ba abin da zaka gaya mai ya saurare ka. Yana kallo babansa na kunna taban nan a cikin gida yana sha, to me zaka zo ka ce mai wannan abun ba kyau kuma ya ji ka? Sai dai kawai ya kalle ka duk da kankantansa ya ce, "Kai malam, ƙarya kake yi." To saboda haka su karan kansu iyayen suna da nasu matsalan. Za mu zo za mu tara yara mu masu irin wannan wa'azin, mu ce kar ku dinga jin kiɗa, jin kiɗa ba kyau, jin kaza ba kyau. Za ka gani baban yaro ya zo ɗaukan shi makaranta, amma ka ji gijin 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 a cikin me, cikin moto. Saboda haka sai yaran sai su dinga kallon ka cewa wannan wawa ne, bai ma san me yake yi ba. Gashi babansa da shi ne ma wanda yake zama da shi. Akalla yaro zai zauna da kai awa 6 makaranta, yana tare da iyayensa sauran awa nawa? Awa 18. To menene abin da iyayen nan za su gina a awa 18 ka ce kai malami da ba wahayi ake ma ba ka ce za ka gyara shi a awa 6? Bai yiwa. To saboda haka shi yasa muke ganin cewa Su karan kansu samarin nan wani lokaci sun tsinci kansu ne cikin wannan halin saboda iyayensu ba su tsaya sun yi abin da ya dace ba. Dole sai an koma can daga baya, hatta daga wajen da ya kamata, irin macen da ya kamata ka aura, macen da ya kamata ka aura ma ɗanka, irin mace mijin da ya kamata ka aura ma ɗiyarka da sauransu. Tun daga nan wajen sai an zo an canza wannan kafin a samu mafita. Ɗazu wallahi da safe nake gaya ma wani, nake cewa sanda na zo Sokoto ne, zuwa na Sokoto, don ni ɗan Jos ne, zuwa na Sokoto na ga cewa wai har ana iya ɗaukan mace a ba wanda yake shan taba. Wallahi a Sokoto na fara ganin haka. Don mu a wajenmu idan kana ɗaukan masallaci a kanka, ran da ka ɗauki taba ka sa a bakinka haka, to shi kenan, fa wailun laka thumma wailun, don babu wanda ma zai kalle ka. To saboda haka ni ina ga cewa gaskiya iyaye su karan kansu suna da nasu matsalan da kuma sauran wasu matsaloli wanda na tabbata cewa in ana irin wannan haɗuwan, insha Allah ana iya zaƙulo su a ga cewa menene mafita. Sai an samu mafita, saboda me? Bai yiwuwa a ce a matsayinka na likita, ga misali, mutum ya zo ya ce ban da lafiya, sai ka ce to sha kaza da sha kaza da sha kaza, ka sha kaza. A'a, bai yiwuwa. Dole sai ka gano menene matsalan. Matsala na shine ciwon ciki. To in ciwon ciki ne, cikinka ne ke ciwo, matsalan ka ga maganin da ya kamata ka sha. Dole sai mun bincika mun gano me matsalan, sannan mu san menene maganin. Amma yanzu abubuwan da muke ta yi shine muna ta bada magani ba mu gano menene matsala ba. Saboda haka bana son tsawaita magana saboda dare yayi. Kamar yadda na faɗa ɗazu, kwamishina ya nuna cewa yana murna sosai da wannan lajina da aka shirya, kuma yana addu'a ga wanda ya shirya wannan lajina da wanda ya ɗau nauyi da kuma shi malami da ya gabatar da wannan magana. Sannan yana addu'a Allah ya saka masu da alkhairi sosai. Sannan ya nuna kuma baƙin cikin shi na rashin samun halartar wannan waje, amma ya tabbatar cewa wani lokaci insha Allah in aka shirya irin wannan lajina ɗin zai zamanto watan wanda yake kan gaba wajen a ansa gayyata, kuma ya tabbata cewa insha Allahu ya zo da kanshi. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum, wa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mai girma kwamishinan lamuran addinin jihar Sokoto, Allah ya saka ma da mafificin alkhairi. Babbar sanarwa cewar wannan wa'azi da aka yi, wato an shirya kaset ɗin shi da sauran wa'azozin da malam ya gabatar da tafsirai da yake da su wanda ya gabatar a cikin watan azumi da sauran wasu wurare daban-daban da ya gabatar da tafsirai. A wannan kasusuwa suna nan wajen su masu shirya kasa-kasai. Dan Fodiyo, menene abin? Alfaruk Annur Islamic Center. Masha Allah. To kamin wannan jaba wannan lokaci, kamin wannan taron ya rufe, ya haɗa taron masa ya rufe ya wuce da shi, sai mun gayyato wato shugaban masu wallafe-wallafe na jihar Sokoto, wato Abdulrazak, don ya yi wasu muhimman bayanai dangane da abin da yake faruwa yau da gobe cikin wallafe-wallafen da suke yi. To, bari ya ɗan yi bayani kaɗan. Saboda haka ranka daɗe, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على النبي الكريم. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To, duk dai bayanin da ya kamata a yi, wa'azi da kuma bayanai da hujjojin Ƙur'ani da hadisi da ma waɗanda hankali zai ɗauka, malam ya riga ya yi muna. Ina shugabancin ƙungiya mai faɗakarwa akan haɗarin sha da farashin miyagun ƙwayoyi. A wannan ƙungiya tamu ta yi ta ayyuka na alkhairi ne na faɗakar da mutane illolin shaye-shaye. To, dare yanzu kuma duk bayani da ya kamata a ce an jawo hankalin yara, samari da ma dattibai tare da bada hujjoji da bayani na haƙiƙani kuma mai zurfi ya gabata. Littattafan da muke rubuta dai duk dai abu guda ne, illa dai bambanci wannan an kirawo malaman addini su yi bayani da ba da hujjoji Wanda ya zan duk abin da za ka wa musulmi bayani a kai, to in ka kawo mai Ƙur'ani da hadisi ka gama magana. Saboda haka littattafai muna bayani gwargwadon hali da ilimin da Allah ya ba mu ɗan kaɗan da kuma ainihin abubuwan da ke faruwa. A da na ce ba lokaci, abin da muke rubutawa tamu gudunmawa ce ga tamu fahimta da abubuwan da ke faruwa cikin gari da kuma ƙasa. Abin da dai an mafi an makasudi shine muna fata Allah ya taimake mu yara da uwaye mu fahimci wannan matsala. Matsalar shaye-shaye ba tsaya ga mai sha ɗaya ba, har da al'umma gaba ɗaya. Ba wanda ya tsira, ko ba ka sha ɗiyanka ba sha, idan makwabci cikin shiya ko ɗan makwabcinka ko kuma cikin garinku ana shaye-shaye, yana yiwa wannan abu ya shahe ka. A yi ma sata, hatsarin mota, kana tuƙe mashin ko mota wanda sha na iya zuwa ya kabre ka. Kana iya biyuwa su ana buge-buge ko jihe-jihen makamai tsakanin masu shaye-shaye abu cikin. Don haka wannan matsala ta shaye kowa da kowa, kuma wajibi ne duk abin da haka iya ba da gudunmawa. In kiran yaro kai mai nasiha bari wannan abu bai da kyau, ka taimaka. Malami irin imam da ka iya bayanai masu zurhi na ilimin da Allah ya bashi ya yi nashi. Kai kuma da baka iya jawo ayoyi da hadisai da harshen Hausa ma sai ka yaro bayani. Don haka kowa ya ba da gudunmawa gwargwadon abin da suka yi. Da ƙarshe Allah ya saka mana da alkhairi. Shi kwamanda shi ma da ya samu damar halarta domin ɗauka wani abu da muhimmanci, shi ma Allah ya saka mana da alkhairi. Sauran jama'a da annan, Allah ya kai mu gida lafiya, Allah ya taimake mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatu. Ranka daɗe, Allah ya saka ma da mahishi alkhairi. To abu na ƙarshe wanda na kusa da ƙarshe shine jawabin godiya kuma har yanzu daga bakin MD, wato Yusha Abdullahi Furniture Factory Nigeria Limited.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A godiya ta tabbata daga Allah mai sarki da ya gwada mana wannan rana ta wannan ƙungiya da ta shirya wannan haɗakatarsuwa game da hada shaye-shaye da fataucin miyagun ƙwayoyi. To Ubangiji Allah ya saka masa mai shi alheri. A Ubangiji duk wanda ya taho halarci wannan wa'azin da aka yi tare da mallar da duk wanda ya halarta, Ubangiji Allah ya saka mu kowa da alheri. Allah ya mai da kowa gidansa lahiya. Mun gode. Alhamdulillah.
Masha Allah, Allah ya saka da mahishi alkhairi. To abu na ƙarshe shine addu'a daga bakin Malam Isma'ila Arkilla. Karamakallahu, bismillah.
صلوا على نبي الكريم صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Ya Allah, mu roƙe ka don iyakar ni'imomin ka, don siffofin ka maɗaukaka. Ya Allah, wannan haɗuwa da aka yi, Allah ka sanya mata alkhairi, Allah ka sanya mata albarka, Allah ka sanya mata albarka. Ya Allah, malaman mu da ke wannan aiki, ya Allah ka ƙarfafa su, ya Allah ka sanya musu, ƙara musu lafiya, ya Allah ka saka musu da alkhairi, Allah ka sa wannan aiki cikin mizanin ayyukansu. Allah mu roƙe ka, Allah ka ƙara tarbiyyantar mana da kanmu, karan kanmu da ɗiyanmu da sauran jama'a musulmi. Ya Allah ka rufe asirin mu, gafarta zunubanmu. Ya Allah ka shahe kurakuran mu. Ya Allah kusanta mu ga rahamarka, Allah ka nisanta mu ga azabarka, Allah ka hana mu shiga wutarka. Ya Allah ka sa mu cika musulmi, Allah ka sa mu cika da kalmar shahada. Ya Allah ka taimake mu da taimakonka. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. شفاعة الكتاب. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.